بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan yini na ranar Laraba. A yau muna 2 ga watan Zulqa'ada, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 6, miladiya 2020. Taken wannan zama namu shine kubutar Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria daga aƙidar Khawarijawa. Hakika ya ku uwana masu girma, duk wanda yake bibiyar abubuwan da suke kai kawo a cikin waɗannan 'yan kwanaki tun daga watan Ramadan har zuwa yau, zai ga an samu wasu da kullum ƙoƙarinsu shine su bibi abin da suke gani kuskure ne na malamai na sunna, abubuwan da suke gani kuskure ne na malaman sunna, malaman da aka san su da yada ingantacciyar aqida da kira zuwa ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, su tattara irin waɗannan abubuwa don su yada mutane da sunan shuka da sunan nasiha, amma alal haƙiƙa suka ne ga waɗannan malamai da ɓatanci gare su da kuma ƙoƙarin nuna wa mutane su nisance su, su daina sauraron su. Kuma abin takaici, suna ɗaukan wannan aiki nasu suna danganta shi zuwa ga manhaji na as-salafus salih, manhaji na magabata na ƙwarai. Alhali duk wanda ya san manhaji na magabata na ƙwarai ya san magabata sun kubuta ko sun barranta daga irin wannan ɗabi'a ta waɗannan mutane. Manhaji ne sabo wannan suka zo da shi, wanda suka cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Manhaji ne da suka bullo da shi na suka da ɓatanci ga duk malaman da suke ganin ba sa tare da su akan wannan tafiya tasu. To akan wannan suka yi gini a waɗannan 'yan kwanaki, suka zama suka zo su ma suna maimaita abinda kafirai waɗanda ba musulmai ba da kuma waɗanda suke 'yan bid'a masu son zuciya suke faɗa dangane da waɗannan malamai, Sheikh Ja'far Mahmud Adam da kuma Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria suke faɗa a kansu. Ma'ana waɗannan abin da suke faɗa a yau suke nanatawa, suke kiran mutane zuwa gare shi ko suke ɗora mutane zuwa gare shi, abu ne da yake maƙiya addinin musulunci, kafirai. Dan akwai wani bature da ya rubutu ya faɗi irin waɗannan maganganu dangane da Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To wannan abin su ma yau suka ɗauko suna yaɗawa da sunan su kore mutane ga bin amfanuwa da karatukan waɗannan malamai masu girma. Alhali kowa ya san waɗannan malamai masu girma sun ƙare rayuwarsu wajen karantar da mutane addini da kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da aƙida ingantacciya da riƙo da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da watsar da abin da yake na bid'a da al'adu. Sun mutu suna masu girma da ɗaukaka da daraja akan wannan tafarki mai girma. Sun yi mutuwa mai daraja wadda muna musu kyakkyawan zato a wajen Allah sun yi shahada, domin mutuwa ce akan wannan addini, akan wannan tafarki, wanda bana jin ina da buƙatar in yi wa mutane tarihin yadda waɗannan malamai suka bar duniya, wanda irin wannan mutuwa da suka yi alama ce ta karɓuwa da soyuwa a wajen Allah maɗaukakin sarki. Nahsubuhum kazalika wallahu hasibuhuma. Muna ɗaukar su akan haka, wala nuzakki ala Allahi ahadan. To waɗannan mutane yau sun waye gari suna nasabta waɗannan malamai zuwa ga aƙida ta khawarijawa, Balma suna cewa su suka ƙirƙiri Boko Haramun, su suka karantar da Boko Haramun. Waɗannan matasa da suke da wannan aƙida ta Boko Haramun sun karance ta ne, sun koye ta ne da gurin waɗannan malamai masu girma. To don haka ya zama wajibi a kanmu, mu da muke raye a bayansu, mu iya abin da za mu iya yi wajen bayanin gaskiya don mu fito da wannan tafarki na maɓannata mutane su gane shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce haka nan muke rarrabe ayoyi, muke faɗar su filla filla daki daki, muka saukar da su filla filla daki daki, wa litastabina sabilul mujrimin, dan hanyar mujrimai ta bayyana. Allamatu Sa'idi rahimahullahu ta'ala da ya zo na tafsirin wannan aya ya ce abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da faɗin shi wa kazalika nufassilu al-ayat, haka nan muke rarrabe ayoyi, ay nuwaddihuha wa nubayyinuha, muna fayyace waɗannan ayoyi, muna bayyana su, wa numayyizu baina tariqil huda min ad-dalal. Allah ya ce muna rarrabe tsakanin hanyar shari'a da bata, wal ghayyi war rashad, da hanyar da take ba ta daidai ba da hanyar da take madaidaiciya, liyahtadiya bidhalika al-muhtadun. Allamatu Sa'ad ya ce Ubangiji yana yin wannan ne dan masu shiriya su shiryu, wa yatabayyanu al-haqqu alladhi yanbaghi sulukuhu, gaskiyar da ya dace a bi ta bayyana. Shi yasa Allah ce walitastabina sabilul mujrimin, dan hanyar mujrimai mai kaiwa zuwa ga fushin Allah, mai kaiwa zuwa ga azabar Allah madaukakin sarki ta bayyana. Domin fa inna sabilal mujrimina idza istabanat wattadahat, hanyar mujrimai idan ta bayyana ta fito fili, amkana ijtinabuha, sai mutane su iya nisantar ta. Shine hikimar bayyana ta. Wal bu'du minha, mutane su iya nisantar wannan hanya. Bi khilafi ma law kanat mushtabihatan multabisa, sabanin hanyar ta zama ta cakuɗe, an kasa gane hanyar gaskiya, an rikita al'amura, sai mutane su rasa ina za su bi. Fa innahu la yahsulu hadha al-maqsud al-jalil, da haka ba za a samu wannan abin da ake so ba, wannan manufar da aka nufata ta bin tafarki madaidaici da kuma bin hanyar da ta dace. Haka Imamu Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya tafsirin wannan aya. To don haka ya zama na mu ma za mu yi wannan bayani don fito da hanya madaidaiciya da kuma bayyana mutane hanyar da take wadda ba mai kyau wadan mutane su nisance ta. Shi yasa an ka koma Alkur'ani mai girma da sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zaka ga cike suke da bayanin gaskiya da yin raddi ga ma'abota bata. Alkur'ani yayi raddi akan shibohin Yahudawa da batansu. Alkur'ani yayi raddi akan shibohin Nasara, Kiristoci da batansu. Yayi raddi kan shibohin mushrikai mulhidai. Duka Alkur'ani yayi raddin irin waɗannan abubuwa, ya kawo su, yayi raddin su. Dan haka babu laifi dan an yi raddin abin da yake na ɓanna, an yi bayanin gaskiya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu daga cikin manufar yin wannan bayani ko yin wannan lacca ko yin wannan karatu shine dan ba da kariya ga mutuncin musulmai. Bal malamai zan ce guda biyu manya-manya masu daraja wanda suka kare rayuwarsu wajen karantar da mutane addini da yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka mutu kuma akan wannan tafarki, waɗanda muna kyautata musu zaton shahada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ya tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man zabba an lahmi akhihi bil ghiba kana haqqan ala Allah an yu'tiqahu minan nar. Duk wanda ya kare naman dan uwansa bil ghiba, ta hanyar da ake gibarsa, ko bil ghaiba, ko ya kare shi ta hanyar a ɓoye, to haƙƙi ne a wajen Allah ya ‘yanta wannan bawa daga wuta. Ma'ana duk wanda ya ji ana cin naman ɗan uwansa, ya zo ya kare, ya hana wannan abin da ake yi, to haƙƙi ne, ma'ana Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa kansa cewa zai nisantar da shi daga wuta. A wani lafazin a wajen Imamu Tirmidhi daga Abi Darda, manzo Allah na cewa duk wanda ya kare mutuncin dan uwansa, to shi ma Allah zai kare fuskarsa daga barin wuta ranar alkiyama. Hadisi ne wanda Imam Al-Albani ya sa har cikin At-Targhib wa Tarhib. To wannan a haƙƙin musulmi kenan fa, gama gari.
To ina ga waɗanda suke malamai masu karantarwa da ilmantarwa da koya mutane addini, da suka kare rayuwarsu kan wannan addini, suka mutu wajen karantar da addini da kare addini. Ashe min babi aula ya fi cancanta, zai fi zama falala da daraja. To da haka yana cikin manufarmu na wannan muhadara kare waɗannan bayan Allah da kare mutuncinsu, wanda wajibinmu ne a yau mai wannan, tunda su sun riga sun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin manufar wannan zama akwai bayanin yadda ake yin raddi idan mutum ya ba daidai ba, ko idan za a yi raddin wani abin da yake ba daidai ba, ya ake yi raddin kuma na abin da ya shafi kuskure ko wani gyara na malamai. Ma'ana yaya malamai magabata suka yi mu'amala da kuskuren malamai ‘yan uwansu. Wannan muna maganar akan cewa idan ya tabbata malami ya yi kuskure, idan ya tabbata malami ya faɗi abin da ba daidai ba, to yaya malamai magabata suka yi mu'amala da irin wannan? Domin abu ne sananne, kamar yadda za mu zo mu yi bayani, dukkan ɗan adam mai kuskure ne, ba wani ma'asumi sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kare. To yana cikin manufar wannan muhadara bayanin manhajin malamai, manhajin magabata, domin masu waɗancan maganganu zaka ji suna fakewa cewa ai muna yin raddi ne kan ɓannar da aka yi, kuma raddi addini ne, kuma malamai magabata sun yi, manhaji ne na magabata, irin wannan maganganu. To sai mu koma magaya magabatan suka yi mu'amala da kurakurai na malamai masu da'awa da kira zuwa ga addinin Allah, na malaman sunna waɗanda suka ɗauko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka karantar da ilimi a cikin mutane. Sannan kuma yana daga cikin manufar wannan karatu kawar da wasu shibohi da irin waɗannan yara, irin waɗannan matasa suka yada ko suke yada a cikin mutane dangane da waɗannan malamai, wanda idan aka yi shiru aka ƙyale, masu rauni a ilimi ko wanda zuciyarsu tana da ma'ana rauni, ƙarancin fahimta, sai wannan shubhar ta cutar da su. To kamar yadda muka faɗa, masu yin waɗancan ayyuka suna raba kansu ga manhaji na magabata na ƙwarai. To mu koma mu kalla yaya magabata na ƙwarai suka yi mu'amala dangane da abin da ya shafi kuskure na malami na sunna. Tun a nan ina so a yi kyakkyawar fahimta, ina magana kan kurakuran malaman da suke karantar da sunna, da suke kiran mutane zuwa ga aƙida da tauhidi da komawa zuwa tafarkin Allah da barin abin da yake na shirka. Irin waɗannan malamai idan sun yi kuskure a matsayinsu na ɗan adam, yaya magabata suka nuna mana mai mu'amala da wannan kuskure ɗin? Sannan kuma yaya, wace hanya ake bi wajen raddin irin waɗannan abubuwa? Domin kamar yadda na faɗa, abu ne sananne a hankalce da shari'ance, duk inda ɗan adam yake to yana tare da kuskure. Ba wani wanda yake baya kuskure sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kare, kamar annabawa, kamar mala'iku. Allah ya gaya mana mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah duk abin da ya umarce su, kuma suna aikata abin da Allah ya umarce su. Amma in ba su ba, duk wani ɗan adam mai kuskure ne. Sai dai kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, wasu malamai suka ce hadisi ne hasan, wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure shine waɗanda suke tuba. To yaya idan malamai suke kuskure ko ya zamana sun fada cikin kuskure ake mu'amala da su? Dangane da nuna cewa duk ɗan adam yana da kuskure, Ibn al-Qayyim rahimahullah cikin littafinsa Tariqul Hijrataini, shafi na 270, yana cewa hikima ta Ubangiji iqtadat tarkiba shahwati wal ghadabi fil insani aw ba'dha, cewa hikima ta Ubangiji ta hukunta an sanya wa ɗan adam sha'awa ko wani ɓangare na sha'awa. Walau lam yukhlaq fihi hadhihi ad-dawa'i lam yakun insanan. Dan adam da ba a yi masa wannan wani ɓangare, wani abu na sha'awa ba, da ba sha'awa tare da shi, to ba da bai zama mutum ba, bal malakan, da ya zama mala'ika. Kamar yadda muka faɗa, mala'iku su ne ba sa yi, Allah bai halicce su da sha'awa ta yin saban Allah ba, Allah bai halicce su da sha'awa ba, Allah ya kare su. To dan adam da bai da wannan, a ce yau ga wani dan adam ana so kada yi zunubi, kada yi sabo, to da ya zama mala'ika. Fa zambu min mujibatil bashariyya. Ibn al-Qayyim ya ce shi zunubi yana cikin abin da yake dan fara da dan adam, yana cikin mujibatil bashariyya, kama annan nisyana min mujibatiha, kamar yadda mantuwa take, dan adam dole sai yayi mantuwa, dan in ba mantuwa ba zai iya rayuwa ba.
Inda ba ma manta mutuwa, ba ma manta kabari, ba ma manta wuta, ba za mu iya rayuwa ba. To wannan mantuwar tana ɗamfarar ɗan adam. To haka nan sha'awa. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Qayyim ya ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu bani adama khata, duk ɗan adam mai yawan kuskure ne, wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wala yatimmu al-ibtila'u wal ikhtibaru illa bidhalik. Ibn al-Qayyim ya ce to ba yadda za a yi jarraba ta cika da gwadawa daga wajen Allah sai da wannan. Ta nan zaka iya cin jarrabawa din, domin kana da an halicce ka da sha'awa da iya yin sako, to sai zama ka jure, ka tsaya kan tabarki madaidaici, to sai zama ka ci jarraba. Haka nan Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan, shi ma yana cewa walaysa min sharti waliyillahi an yakuna ma'suman la yaghlatu wa la yukhti. Baya cikin sharadin mutum ya zama waliyi a ce baya kuskure, baya yin mantuwa, baya yin zunubi. Bal yajuzu an yakhfa alaihi ba'd ilmi shari'a. Yace abu ne sananne, wali wani abu ne ilimin addini zai iya zama bai san shi ba. Wa yajuzu an yashtabiha alaihi ba'd umuri din, wasu al'amura na addini za su iya rude masa. To tunda haka lamarin yake, to yaya za mu yi mu'amala da kuskuren da aka samu a tare da malaman da suke karantar da sunna da ilmantarwa da ɗora mutane kan tafarki madaidaici? Shin daidai ne mu ɗauki wannan kuskure ya zama dama ce ta cin mutuncinsu, dama ce ta zagin su, dama ce ta ɓata su, dama ce ta cewa mutanen nan mu nasabta su zuwa ga aƙida mai mummuna, mu ce khawarijawa ne, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai da dama a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad da sauran tafai na malaman hadisi, manzon Allah ya sifata khawarija da mafi sharrin waɗanda aka kashe a bayan ƙasa. Manzon Allah ya sifata su da karnukan wuta. Sai yau mu waye gari mu ce tunda malam wane yayi kuskure, malam wane yayi kuskure, shikenan ya zama khawariji saboda yayi kuskure. Wannan muna magana akan idan kuskuren suka yi, idan abin da suka faɗa ɗin ma abu ne da yake na kuskure, shikenan haka za mu yi musu, sai mu ɗebe su mu watsar da su, ko kuma mu tattara waɗannan kurakurai mu zama mu yi awanni muna ɗebo waɗannan kurakurai muna yaɗa mutane mu ce ga abin da suka faɗa, don haka waɗannan mutane khawarijawa ne, mu nisance su. La, ba haka magabata suke kai ba, ba haka magabata suke kai ba. Zan ka mana maganganun malamai magabata yadda suka ce mi mu'amala da irin waɗannan abubuwa. Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa Siyar A'lamin Nubala, Siyaru A'lamin Nubala, juz'i na 5 shafi na 271, in ban manta ba tarjamar Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, da ya zo tarjamar Qatada, cikin tarjamar sai yake cewa wa huwa hujjatun bil ijma'i idza bayyana as-sama'. Qatada ibn Di'ama as-Sadusi yana yin tadlisi. Wannan ɗaliban hadisi, ɗaliban da suke karanta ilimin hadisin san ma'anar tadlisi. To Zahabi ya ce idan ya bayyana sama, yayi amfani da lafazin da yake nuna ya ji hadisi, to hujja ne bil ijma' da ijma'in malamai, wanda ɗaliban hadisi za su fi gane abin da nake nufi. Sai ce to idan ya bayyana sama hujja ne. Sai ce fa innahu mudallisun ma'rufin bidhalik, mudallis ne, an san shi da wannan. Wa kana yara alqadar, sai dai yana da aqida irin ta yan qadariyya. Qadariyya su ne mutanen da suke kore kaddara. To shi ma Qatada yana da irin wannan ra'ayi, sai ce nas'alullah al-afwa, muna roƙon Allah ya mai afwa. Wa ma'a haza, duk da wannan abin da yake da shi, fama tawaqqafa ahadun fi sidqihi wa adalatihi wa hifzihi, ba wani malami da ya taba tsayawa yayi tirjiya ya ce bai yadda da shi ba, bai da gaskiya, ko ba adali ba ne shi, ko bai da hadda. Wala Allah ya'zuru amsalahu mimman talabbasa bi bid'atin yuridu biha ta'zim al-bari wa tanziha. Imam Zahabi ce kuma Ubangiji zai yi wa irin waɗannan malamai uzuri, irin wanda suka shiga wata bid'a, bid'a ma da sun shige ta dan saboda su girmama Allah, ba kuma yasa Qatada yake da wannan ra'ayi ba, dan ya tsarkake Allah. Shi yasa ya tafi akan wannan, kamar yadda mun san yana cikin abin da yasa suka kore kaddara, suna ganin idan an kore kaddara shine za a tsarkake Allah ga barin zalunci. Su iya fahimtar su kenan. To za a yake cewa wanda zai cakuɗu da wata bid'a irin waɗannan malamai, to wala Allah Allah ya musu uzuri saboda sun yi ne da niyyar girmama Allah. Wa bazala wus'ahu, kuma irin waɗannan wanda sun malamin da ya ba da ƙoƙarin shi Wallahu hakamun adlun latifun bi ibadihi. Imam Zahabi ya ce Allah mai adalci ne, Allah mai hikima ne, Allah mai hukunci ne da gaskiya, kuma mai tausaya wa bayinsa ne. Wala yus'alu amma yaf'al, ba tambayar Allah dan me yi kaza. Thumma innal kabira, Imam Zahabi ce sannan babba min a'immatil ilmi idza kasura sawabuhu, malami idan daidan shi yayi yawa, ya karantar, ya ilmantar, ya koyar, ya ɗora mutane kan tafarki madaidaici, babba da malami da yake da irin wannan, wa ulima taharrihi lil haqqi, aka san ƙoƙarin bin shi ga gaskiya, wattasa'a ilmuhu, ilmin sai yalwata, wa zahara zaka'uhu, kwakwalwar shi ta bayyana ga mutane cewa malami ne mai ƙwaƙwalwa, wa urifa salahuhu, aka gane malami ne salihi, wa wara'uhu, malami ne mai gudun duniya, wattiba'uhu, malami ne mai bin sunna, to yughfaru lahu zalaluhu, ana masa afwa idan ya kuskure. Allahu akbar. Wannan su ne magabata. Ka duba abin da ya jero. Shin ya ku yan uwa, akwai wanda zai shakka akan nagartar waɗannan malamai guda biyu? In suna raye, suna rayuwa a tsakaninmu, wala Allah wani ya ce innamal a'malu bil khawatim, ai shi dan adam ba a mai hukunci sai in ya mutu. Ba mu ga ƙarshen su ba. To alhamdulillah mun ga ƙarshen su, mun ga yadda ƙarshen ta yi kyau. Kuma dama abin da ake kallo ƙarshen, idan mutum ya yi farko abu ne mai kyau, amma ya ɗore akan haka, ya mutu akan haka, shine abin babban abin farin ciki. To shi Zahabi ce duk malamin da ilimin shi ya bayyana, kwakwalwar shi ta bayyana, karantarwarsa da bin shi ga sunna ya bayyana, idan ya kuskure ana mai afuwa. Sai ce wala nudallilahu, ba za mu ce ya bata ba, ba za mu ce mai batacce ba, wa natrahu, mu watsar da shi, kamar yadda waɗannan suke kira cewa waɗannan malamai a daina sauraron su, in ana sauraron su fitina ba za ta kare ba. Ya subhanallah. Zahabi ce ba za mu watsar da shi ba, wa nan sa mahasinahu, mu manta kyawawan ayyukansa. Ina waɗannan suke lokacin da waɗannan bayan Allah suke gwagwarmaya tabbatar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam? Suna ina? Wani ma ba a haife shi ba, wani yana yaro bai ma san bai duniya ke ciki ba. A yanzu yadda sunna ta yaɗu, ilimi ya fantsama, al'umma suka karɓa addini, har irinsu sukan fito su karantar, mutane saurare su. Amma yau su suke cewa mu watsar da waɗanda suke wannan aiki. Imam Zahabi ce ba za mu manta kyawawan ayyukansu ba. Na'am, ya ce eh, wala naqtadi bihi fi bid'atihi wa khata'ihi, ba za mu bi shi a kuskuren shi ba da kuskuren da ya ba za mu bi su akai ba. Imam Zahabi ce ba za mu bi su akan wannan ba. Wa narju lahu tawbata min zalik, muna ma fatan ya tuba daga wannan. Waɗannan su ne magabata. Haka ake mu'amala da malami mai karantar da sunna, mai kira zuwa ga tauhidi. Imam Zahabi har wa yau a cikin Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 14, mujalladi na 14, shafi na 40, ya ce walau anna kullama akhta imamun fi ijtihadihi fi ahad al-masail khata'an maghfuran lahu qumna alayhi wa badda'nahu wa hajarna lama salima ma'ana labnu Nasr wala ibn Manda. Imam Zahabi a cikin tarjaman Muhammad ibn Nasr al-Marwazi yake faɗan wannan magana lokacin da aka hakaito wasu maganganu da Muhammad bin Nasr ya faɗa, waɗanda maganganun sun saba da aƙida, sun saba da tauhidi, aƙida ingantacciya, sai aka soke shi akan wannan. Sai Imam Zahabi ya ce a'a, da a ce koyaushe idan malami ya yi kuskure cikin wasu ɗaiɗaikun mas'aloli, kuskuren da Allah zai iya gafarta mai, sai mu tashi kan shi mu ce ɗan bid'a ne, mu ƙaurace masa. Yace in haka za mu dinga yi, to ba wani wanda zai kuɓuta, ko Ibnu Nasr ko Ibnu Manda. Shi Ibnu Manda ɗin da yake sukar Ibnu Nasr, shi ma da ba zai sha ba. Wala man huwa akbaru minhuma, ko wanda ma ya girme su a ilimin, shi ma ba zai sha ba, wanda zai sha. Sai ce wallahu huwa hadil khalqi ila al, Allah shine mai shiryar da halitta zuwa ga gaskiya, wa huwa arhamur rahimin, kuma yafi kowa jin kai. Fa na'udhu billahi min al hawa wa min al fazaza. Allahu akbar. Zahabi ya ce Allah ka tsare mu daga san zuciya da kaushin hali, domin kaushin hali ne irin wannan. Da zarar malami ya kuskure, ka ce mu tattara kuskuren mu jefar da shi, mu watsar da shi. Ba Imam Zahabi kaɗai irin wannan bayani ba, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala shi ma yana da irin wannan bayani. Idan mun koma littafin sa mai suna I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in, cikin juz'i na 3, shafi na 283, yana cewa wa mallahu ilmun bi shar'i wal waqi', duk wanda yake da ilimi na shari'a, duk wanda yake ya san me yake gudana, ya'lamu qat'an anna ar-rajul al-jalil alladhi lahu fil islam qadamun salih, ya ce ya san cewa mutum mai girma Wanda yana da tabbata, yana da kyawawan ayyuka a cikin musulunci, wa atharun hasana, yana da abubuwa da ya bari masu kyau, wa huwa min al-islami wa ahlihi bi makan, yana da daraja da kima a cikin musulunci, a gurin malamai, a gurin musulmai. Qad takunu minhu al-hafwa wa zalla huwa fiha ma'zurun, zai iya yin kuskure, zai iya yin abin da ba daidai ba wanda za a yi mai uzuri, bal wa ma'zurun li-ijtihadi, ya ce za ma iya bashi lada, Allah zai iya bashi lada kan wannan ijtihadi dai. Fala yajuzu an yuttaba fiha, baya halatta abi shi kan wannan kuskure. Wala yajuzu an nuhdira makanatahu, baya halatta kuma mu watsar da darajar da Allah ya bashi, wa imamatahu wa manzilatahu min qulubil muslimin, mu zo mu watsar da darajar shi da martabar shi da kimar da Allah ya bai daga zukatan musulmai, kamar yadda waɗannan matasa suke yi. Suna cewa mu daina sauraron waɗannan malamai, a tattara kasukansu a ƙona, a tattara karatukansu a ƙona. Ya subhanallah, wannan fa in mun tafi akan abin da suke yi kuskure ne, in mun tafi akan abin da waɗannan matasa suke tuhuma su ɓanna ne, cewa a kuskure ne, in mun tafi akan haka to bai ma dace musu balantana da yawa mafi yawanci a cikin abubuwan da suke tuhumar su akai su ne ba su fahimta ba, ba kuskure suka yi ba, bayani zai zo gaba. Banda waɗannan akwai wasu malaman, akwai magana ta Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yana da kyau in karanta mana ita cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 11 shafi na 43. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa mallahu fil ummati lisanu sidqin, duk wanda yake yana da kyakkyawan yabo, ana yaban shi cikin mutane, yana da kyakkyawan ambato cikin mutane, bi haythu yusna alaihi wa yuhmadu fi jamahiri ajnasil umma, ta yadda kowa yana yaban shi yana gode masa, shi ke nuna cewa mutum na ƙwarai ne a cikin al'umma. Yake cewa fa haulahi hum a'immatul huda wa masabihud duja, to waɗannan su ne malamai na shari'a, su ne fitilar da suke haska duhu. Wa ghalatuhum qalilun bin nisbati ila sawabihim, kurakuran su zaka tara kaɗan ne in ka kalli aikin da suka yi daidai. Wa ammatuhu min mawarid al-ijtihad allati yu'zaruna fiha, mafi yawancin kurakuran ma zaka ijtihadi suka yi, sun ijtihadi ne wanda za a yi musu uzuri akai. Wa hum allazina yattabi'una al-ilma wal adla, su ne masu bin ilimi da adalci. Fahum bu'ada'u 'anil jahli waz zulmi, suna nisanta daga zalunci da jahilci, wa an ittiba'i dhanni wa mata wal anfus. Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala shi ma yana da magana makamanciyar wannan irin ta Ibn Taymiyyah, kuma cikin Majmu'u Rasail al-Hafiz Ibn Rajab, an tattara littafin Hafiz Ibn Rajab, to koma wannan mujallali na biyu shafi na 637, yana cewa inna akthar al-a'imma غلطوا في مسائل يسيرة مما لا تقده في إمامتهم وعلمهم، فكان ماذا؟ إيش malamai da yawa, inna aksar al'a'imma, mafi yawancin malamai sun yi kuskure cikin wasu mas'aloli, ya ce abin da wannan ba zai jawo a suka cikin ilimin su ba da jagorancin su. Fakana maza, in sun yi irin wannan to me ya kamata? Falaqad ghamara zaka fi mahasinihim, wannan ya shige cikin kyawawan ayyukansu, wa kasrati sawabihim, da abin da suke daidai, wa husni maqasidihim wa nasrihim lid-din, da irin taimaka addini da suke, wannan kuskuren ya shige, ya bace, ba za ma gan shi ba. Yace walintisab litanqibi an zallatihim, walintisabu litanqibi an zallatihim laysa mahmudan wala mashkura. Tashi kace ni bari in binciko kurakuransu, in ɗebo inda suke bai daidai ba, abu ne mai kyau. La siyama fi fudulil masail, musamman irin wannan mas'aloli ɗaiɗaiku, allati la yadurru fiha al-khata wala yanfa'u fiha kashfu khat'ihim wa bayani, wanda kuskuren ba zai cutar ba, fito da shi kuma ka bayyana ba wani amfanin da zai wa mutane. Hakanan Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala shi ma yayi magana irin wannan cikin sharhin Riyadus Salihin, da ya zo yana sharhin hadisin addinin nasiha, sai ce wa minan nushi aidan li ulama'il muslimin, yana cikin yi wa malamai musulmai nasiha, tunda manzo Allah ya ce addinin nasiha, addini nasiha ne. Sahabbai suka ce ga ya Rasulullah, manzo Allah ce lillahi wa li rasulihi, lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Addini nasiha ne ga Allah, ga manzon Allah, ga littafin Allah, da malaman musulmai da jagororinsu, da ma duk magarin musulmi, kowa addini nasiha ne gare shi. To sai a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala sai yake ƙoƙarin ya bayyana mana me ake nufi da nasiha ga malamai. Daga cikin bayanan da yake cewa daga cikin abin da yake ana kira nasiha ga malamai, Allah ya tatabba al-insanu auratahum, Allah ya tatabba al-insanu auratahum, kada mutum ya zo ya dinga bin kurakuran malamai, wa zallatihim, da inda suka yi zalla suka karkace, wa ma yukhti'una fi, da abin da suke kuskure, li'annahum ghayru ma'sumin, dan ba ma'sumai ba ne. Qad yazillun wa qad yukhti'un, za su iya karkacewa, za su iya yin kuskure. Wa kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Yace wala siyama, musamman mutumin da yake yutalaqqa al-ilm, man yutalaqqa al-ilm, wanda yake yana ana koyon ilimi a gurin shi, ko kuma mu ce la siyama man yatalaqqa al-ilm, musamman wanda shi yana ɗalibin ilimi ne. Fa innahu yajibu an yakuna ablagha an-nas fi tahammul al-akhta allati yukhtu biha shaykhu. Shi ɗalibin ilimi shi ya fi cancanta zama yayi haƙuri da kurakuran da malamin shi yake yi. Wa yunabbihu alaiha, yanzu ya faɗakar da malamin, ya ce nawa ne mutum nawa ne ya fa'idanci da almajiransa suna faɗakar da shi kan wani abu, kan wani kuskure na ilimi, kan wani kuskure da ya aikace, kan wasu kurakurai da yawa, kuma ya zo ya gyara, domin mutum mutum ne. Ya ce sai dai lakin na shay'al muhim, abu muhimmi, Allah ya kuna harisan ala talaqqi zallat, kada ɗalibi ya zama kurin ƙoƙarin shi ta yadda zai fito da kuskuren malamansa, domin ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jan kunne akan wannan bin al'auran musulmai. Shek ya ce to wannan fa gaba ɗaya musulmai, ina ga malamai? To shine yake cewa innal ladhina yaltaqituna zallatil ulama, wanda suke bi suna tsintar kurakuran malamai, liyushi'uha, dan su yada wannan kurakuran, laisu musi'ina lil ulama'i shakhsiyan wa hasba, waɗannan malaman suke cutarwa ba kadai. Wanda zai ce mu tattara kuskuren malam wani, mu tattara kurakuran shi, ba shi kadai fa yake cutarwa ba fa, bal musi'una lil ulama'i shakhsiyan wa musi'una ila ilmihim alladhi yahmiluna. Ba jikin ba gangan jikin malami yake cutarwa ba kadai, yana cutar da ilimin malamin ma, domin yana so mutane su bar ilimin malamin ne, su bar abin da yake karantarwa. Da haka ba kai kasu ɗauka masu yin irin wannan aiki, ɗebo kurakuran malamai a tattara a zage su a ci mutuncinsu, musamman kamar yadda aka waɗannan malamai namu. Kakka ɗauka wai gangan jikinsu ka cutar kaɗai, har ilimin ma ka cutar da ilimin, domin me? Kana gwada mutane cewa ilimin su ba gaskiya ba ne. Sannan wa musi'una ila shari'a, sannan sun ɓata ma addinin musulunci wanda ake koya gurin waɗannan malamai. Li'anna ulama idza lam yasiq an-nasu fihim, domin malamai in mutane ba su amince da su ba, idan mutane suka dinga bin al'aurarsu da wallansu suna tattarawa, to sai ya zama na daga nan sai malamai su bar, sai mutane su bar ilimin waɗannan malaman, sai ya zama fa yakunu fi hadha jinayatun ala shar'i, sai ya zama an yi wa shari'a laifi. Ba shi ba. Ashek Allama Abdurrahman al-Muallimi rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa at-Tankil bima fi ta'anib al-Kawthari min al-abatil, mujalladi na 2 shafi na 329, ya ce wa bil jumla, ya ce a dunkule, fa aslafuna ala thalathi tabaqat, magabatanmu sun kasu gida uku. Al'ula, tabaqa ta farko, man wadaha lana i'tisamuhu bil kitabi was sunna, magabacin da a fili ya bayyana rukun shi ga sunna, rukun shi da alqur'ani, fa haula'i allazina natawallahum, waɗannan za mu kaunace su, za mu so su, za su zama ma'ana abin ƙaunanmu, abin so, abin jibinta, saboda bin su da alqur'ani da sunna ya bayyana. Asaniya, ɗabaƙa na biyu, man wadaha lana tahawunuhu bil kitabi was sunna, wanda a fili ya bayyana cewa ba su ba alqur'ani ba sunna, ma'ana sun watsar da alqur'ani. Malami ne ya cika cikin shi fal da biɗa, malami ne ya rayu kan biɗa, kan kira kan biɗa, kan yada biɗa, kan banna. Yace fa alaina an natabarra minhum, waɗannan sai mu barranta da gare su, ba za mu bi su ba, ba za mu so su ba, ba za mu jibince su ba. Sai ce nau'i na uku, qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, mutane ne da sun yi aiki na gari kuma sun cakuɗa da mummuna. Asallahu an ya'fuwa anhum, ya ce to ya kusata Allah ya musu afuwa, wa yu'zarahum, ya musu uzuri. Wa alaina an nahmuda Allah fi ma asabu fi, sai mu gode wa Allah cikin abin da suka yi daidai, abin da kuma suka yi kuskure sai mu barranta daga gare shi, wallahu almusta'an. Yan uwana, yawaita kama ganganin malamai Kan wannan qadiyya dan mu je maganganun da malamai suke kan kurakurai na malamai. Magana kila ta ƙarshe da zan kawo akan wannan shine magana Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Duk da bayan magana Ibn Taymiyyah akwai ta wasu malaman, ba laifi dan mun faɗaɗa. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa qad waqa al-khata'u kaseeran li khalqin min hadhihi al-umma. Kuskure ya faru da yawa daga wasu daga cikin wannan al'umma. Wattafaqu ala adami takfiri man akhta. Malamai sun tafi akan sun ittifaqi ba a kafirta wanda ya kuskure. Mislu ma ankara ba'd as-sahabati an yakuna al-mayyit yasma'u nida al-hayy. Kamar yadda wasu daga cikin sahabbai sun yi inkari, sun ce wanda ya mutu to wanda yake da in ya kira shi ba zai ji ba, wanda ba mutlaqan ba ne zai iya ji. Manzo Allah ya kira wanda suka mutu kafiran Badar kuma sun ji, to wasu sahabbai sun ce ba sa ji. Wa ankara ba'dhum an yakuna al-mi'raj yaqaza. Cikin sahabbai akwai wanda suka ce an yi mi'raji da manzon Allah, an yi tafiyar sama da shi amma yana cikin bacci ne, suka ce ba faɗake ba ne. Wa li ba'dihim fil khilafati wat tafdil kalam. Haka nan mas'alar khilafa, waye cancanta ya zama khalifa, akwai wanda suke ta Sayyidina Ali ne afdal, amma dai ba sa zagin Abubakar, ba sa zagin Umar, kuma sun yarda khalifancin su. Haka nan wajen fifiko musamman tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, wasu na fifita Sayyidina Ali akan Usman. Ibn Taymiyyah ce duk an samu wannan. Wa kazalika li ba'dihim fi qitali ba'd wa takfiri ba'd aqwalun ma'rufa. Haka nan wajen kafirta wani sashi da yaƙa wani sashi akwai maganganun malamai sananne. Sai Ibn Taymiyyah ce wa kana al-Qadi Shuraih, akwai wani malami da kira al-Qadi Shuraih yana inkarin qira'ar bal ajibtu, shi yana cewa sai dai a karanta bal ajibta, yana cewa Allah bai sifatu da al'ajab ba, Allah bai sifatu da sifa ta al'ajab ba. Sai ya ce sai wannan magana ta kai kunnen Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, sai ya ce inna ma Shuraihun sha'irun yujibuhu ilmu. Shuraih mawaki ne, ilimin shi yana birge shi, yana da ilimi mai kyau, ilimin yana kayatar da shi. Wa kana Abdullahi afqaha minhu, amma Abdullah ya fi shi sanin addini. Wa kana yaqra bal ajibtu, kuma Abdullah yana karantawa haka bal ajibtu, da haka tunda Abdullah ya fi shi za mu ɗau magana Abdullah. Fa hadha qad ankara qira'atan sabita. Ibn Taymiyyah ce ku duba wannan malami, qira'a sabita yayi inkarin ta. Wa ankara sifatan lillah, yayi inkarin sifa daga cikin sifofin Allah dalla alaiha alkitabu was sunna. Alquran da sunna duk sun nuna wannan sifa, sifatu Allah da al'ajab ya tabbata a cikin alqur'ani da sunna, amma wannan malami yayi inkari. Wattafaqat al'umma ala anna Shuraihan imamun min al-a'imma, amma malamai sun ittifaqi Shuraihu malami ne, ba su zage shi ba, ba su watsar da shi ba. Ku duba fa, yau in a wannan zamani aka ce yau ga wanda daga cikin malamanmu ya yi inkarin wata sifa daga cikin sifofin Allah, ya ce sifa ɗin nan yana ganin ba haka take ba kaza da kaza, wallahi waɗannan matasa da yau sun cika gari da kafirta shi da bid'antar da shi. Ma ka duba sai ce wa kana Ibnu Taymiyyah ce wattafaqat al-umma ala anna Shuraihan imamun min al-a'imma. Sai ce wa kadhalika al-khata' fi al-furu' al-ilmiyya. Haka nan ilimi a cikin babin fiqhu, fa innal mukhti'a fiha la yukaffar wa la yufassaq. Duk wanda zai kuskure ba za a kafirta shi ba. Kuskure a babin aqida kai furu'ul ilmiyya, a cikin abin da ya shafi furu' na aqida, mutum ya yarda cewa musifata Allah da abin da ya sifata kansa da shi, amma a wani ɓangare wata sifa din sai ya zama yana da wata fahimta sabanin wannan, ya ce to ba za a kafirta shi ba, za a ce fasiki ba ne. To banda shi akwai Sheikh Usaimin, akwai wani bayani nashi shi ma a nan wanda shi ma yana da kyau in karanta, duk da na karanta bayanin shi a cikin Riyadus Salihina. An tambaye shi, ku ji tambayar da aka yi masa rahimahullahu ta'ala, me zaka ce ma qaulukum fi man yattakhidhu min akhta'il ulama'i tariqan lil qadhi fihim wa ramihim bil buhtan? Aka tambaye Sheikh Usaimin, me zaka ce kan wanda yake ɗaukan kurakuran malamai dama ce ta ya gaya musu munanan maganganu, ya soke su, ya bata su, me zaka ce ya shak akan wannan? Sai Sheikh Usaimin yake ce al ulama bila shakh yukhti'una wa yusibuna wa laysa ahadun minhum ma'suman. Ai malamai ko shakka babu suna yin kuskure, suna yin daidai, ba ma'sumai ba ne. Wala yanbaghi lana bal wala yajuzu an nattakhidha min khata'ihim sullaman lil qadhi fihim. Yace baya halatta, bai dace ba, bai halatta ba mu ɗauki kuskuren malamai tsani ne da za mu soke su.
Fa inna hadha tabi'atul bashar kullihim, wannan ɗabi'a dukkan mutane ce yin kuskure. An yukhti'u idza lam yuwaffaqu lis-sawab, su yi kuskure in ba su dace da daidai ba daidai ba, in ba su dace da daidai ba, ɗabi'a dan adam ce yi kuskure. Walakin alaina, sai ce abin da yake kanmu idan mun ji wani malami yayi kuskure, ko wani da'i daga cikin masu da'awa, ko wani limami daga cikin limaman masallatai, idan mun ji yayi kuskure, an nattasila bihi, mai mai waya, hatta ya tabayyana lana, har yi mana bayani, ko hatta yubayyana lana, amma a shiga ce hatta ya tabayyana lana, har yi mana bayani ko ya bayyana a gare mu, li'annahu qad yahsulu fi dhalika khata'un fi an-naql anhu, shi za a iya yin kuskure wajen ciro maganar, kila ba daidai aka gaya mana ba, aw khata'un fil fahmi lima yaqul, ko a kuskure wajen fahimtar abin da yake faɗa. Yace au fa alaihi an yattasila bihi wa an yas'ala, sai yake ce au su'u qasadin fi tashwihi sum'ati allazi nuqila anhu hadha, ko kuma an nakalto magana dan a bata malamin suna. Da haka Sheikh Usaimin ya ce to da haka yana kan mutum yayi waya da shi. Wa ala kulli halin faman sami'a minkum an alim, Usaimin ya ce duk wanda ya ji wani abu daga kan wani malami aka ce ya ce kaza, aw an da'iyatin, ko wani mai da'awa, ya ce aw an imami masjidin, ko limamin masallaci, aw ayyi insanin lahu wilaya, ko wani mutum da yake da jagoranci, ya ce man sami'a minhu ma la yanbaghi an yakun, duk wanda ya ji wani abin da bai dace ba wannan malami ya faɗa, fa alaihi an yattasila bihi wa an yas'ala, to ya mai waya ya tambaye shi, hal waqa zalika minhu am lam yaqa, shin wannan abu ya faru ko bai faru ba, ya faɗa ko bai faɗa ba. Idan kuma summa idza kana qad waqa, idan abin ya faru, falyubayyin lahu ma yara annahu khata, so shi sai ya gaya masa cewa to wannan abin kuskure ne saboda dalili kaza da kaza. Fa imma an yakuna qad akhta, ko dai zama malamin yayi kuskure, fa yarji'u an khatihi, sai ya dawo ya ce to na gane kuskure ne, Allah da zan gyara. Wa imma an yakuna huwa al-musib, ko ya zama a shi malamin daidai ya faɗa, shi kai ne kake zaton kuskure ne. Fa yubayyana wajha qawlihi hatta tazula al-fawda, sai bayanin da haka ga abin da yasa nace kaza, ga abin da yana kaza, har dai a samu wannan hayaniya da shiriri ta duk ta gushe, kada ya samu an samu matsala a cikin mutane. Allama Salih ibn Sa'ad as-Suhaimi yana nan da ran shi, yana nan da ran shi, cikin littafinsa Tanbihu Zawil Afham ila Ra'bi as-Sada'i wal Wi'am ala manhaj as-salaf al-kiram, ya yi littafin ne don ya nuna yadda ake haɗa kan al'umma, ake kawar da saɓani akan manhajin magabata. Da ya zo yana maganar dalilan da suke kawo saɓani tsakanin masu bin tafarki ɗaya da kuma hanyar da za a magance. Ƙarƙashin wannan da ya zo yana magana sai ce dalilan da suke kawo saɓani tatabbu'u zallatil ulama, bin kurakuran malamai, ko dai ta hanyar ifradi ko tafrid. Yace ifradi shine mutum ya ɗauki wannan kurakuran ya tafi a kai, tafriɗi kuma shine mutum ya riƙe wannan maganganu ya fada a cikinsu, ya dinga shiga suka ko wani abu makamancin haka. Sai ce fal wajibu ala tullabil ilmi, wajibi ga malamai ga ɗaliban ilimi, an yasluku maslaka salaf, an yasluku maslaka salaf salih fi hadhihi al mas'ala. Yace su bi hanyar magabata akan wannan mas'ala, ɗaliban ilimi su bi hanyar magabata akan wannan matsala, bi an yahtarimu ulama, bi an yahtarimu al-ulama, su girmama malamai, wa yujilluhum wa yuwaqqiruhum, su girmama su ɗaukaka su, wa yahfazu karamatahum, su kiyaye musu mutuncin su, wa yanziluhum manazilahum, su ɗora su akan tafarkin da ya dace da su, wa in sadara minhum ba'du zallat, ko da sun yi wasu kurakurai. Yace har zuwa inda yake cewa ka duba yadda malamai suka yi mu'amala da Imam Nawawi da Ibn Hajar da Ibn Khuzaima, wanda malamai suke mai laƙabi da Imamul A'imma. Yace ka duba yadda suka yi mu'amala da su. Yace har a aqida waɗannan malamai sun kuskure, amma malamai ba su watsar da su ba. Yace lakin lahu min al-juhudi fil ilmi wa khidmati sunna. Yace Ibn Khuzaima da ake cewa Imamul A'imma yana da kuskure, yana da ƙoƙari wajen hidimar ilimi da hidimar sunna. Yace amma kuma yana da yayi kurakurai. Yace to shikenan, ya ce duk da haka malamai ba su bata shi ba. Fama zala ulama'u yastafiduna min kutubihim, malamai ba su gushe ba suna amfanuwa da littafan waɗannan malamai, Ibn Hajar, Imam Nawawi, Imam Suyuti da sauran malamai. Yake cewa wa yahussuna tullab al-ilmi ala al-ifadati min tilka al-kutub, suna kwaɗaita da ɗalibai da su amfana da waɗannan littattafai.
Ma at-tanbihi ala tilka al-akhta'i wa zallat. Amma an azo sai a ce guri kaza akwai kuskure, guri kaza a gyara, guri kaza a gyara, ai bayanin wannan kuma a nema musu uzuri. Har ya kawo kissar Abi Musa al-Madini, yana cewa yaji Imam al-Asbahani yana cewa Muhammad ibn Khuzaima yayi kuskure wajen fahimtar hadisu sura. Ɗaliban ilimi sun san qadiyar hadisu sura, yayi kuskure wajen fahimtar shi, wala yut'anu alaihi bidhalik, amma ba za a soke shi ba, bal yu'khadhu anhu fa hasba, za a karɓa ba za a soke shi ba. Hakanan ma'ana malamai suka yi ta wannan bayani. To da haka abin da waɗannan mutane suke a wannan zamani ba manhajin magabata ba ne. Wannan kaɗan na nakalto, inda zan ce zan tattara ko mutum ya ce zai tattara maganganun malamai kan abin da ya shafi wannan ƙadiyya ta yadda ake mu'amala da kurakuran malamai da abin da ya kamata a yi, cewa watsar da su za a yi, zagin su za a yi, ɓata su za a yi, ko kiyaye musu mutuncin su za a yi da darajar su, inda mutum zai ce zai tattara wannan sai ya tattara littafi ƙato babba. Malamai na da can da na yanzu. Wata mas'ala mai mahimmanci gaba ta gaba, shin duk wanda ya kuskure ya fada bid'a shikenan sai a ce ya zama cikin waɗannan yan bid'a? Wannan amsa ta gabata. Dan malami yayi kuskure, wannan fa mun tafi akan kuskure yayi, sai ya faɗi wata magana da ta dace da bid'ar wasu masu bid'a, kamar yadda Imamu Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi, kun ga yana da magana irin ta qadar. To dan yayi irin wannan kuskure ya tafi akan irin wannan, ko kuma malami ya faɗi magana ta dace ta murji'a ko ta mu'tazila, to wannan ba yana nufin za a ce ya zama mu'tazila ba ko ya zama khawarij, kamar yadda waɗannan mutane suke. Mun ji Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ga abin da ya faɗa, al-imanu makhluq wal iqrar wash shahadatu wa qira'atu al-Qur'an bi lafzihi makhluq, haka ya faɗa. Wanda wannan aqida ce ta itizal, amma malamai su ya zama mu'tazila ba. Da haka wannan magana abin da ya kamata a gane kenan, ba wai da zarar yayi maganar shikenan za mu ɗora shi mu ce shikenan ya faɗa cikin waccan aqida ba. Babu ko shakka zalunci ne mai girma, zalunci ne babba, mutum ya ƙare rayuwar shi wajen karantar da mutane tauhidi, wajen karantar da mutane addini, wajen kiran mutane zuwa ga sunna, kiran mutane zuwa ga bin tafarki na magabata, bal ya rasa ran shi akan wannan tafarki, a kashe shi akan wannan tafarki. Ka duba Malam Ja'far rahimahullahu ta'ala, har ran da aka kashe shi littafi ne ya fito da shi zai mutane karatu, 40 hadis. In an gama sallah asuba karatu za a juyo ai da ɗalibai a karantar da su. Ya fito da wannan niyyar sallar asuba, yana sallah aka harbe shi. Ka duba Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, da gurin karantarwa ya taso, ya daso da gurin karanta Sahihi Muslim in ban manta ba, a mota kafin ya kai gida aka harbe shi. To zalunci ne irin waɗannan malami da suka yi irin wannan rayuwa wajen karantar da sunna da addini. Yau kurin wani ya taso ya ɗauki wasu maganganu nasu can da can da ma bai fahimce su ba, kamar yadda bayani zai zo nan gaba, bai fahimci maganganun ba. Sannan abu na biyu kuma bai kalli a wani yanayi aka yi su ba. To muƙaddara ma abin da yake tuhuma da cewa kuskure ka kurin ya taso rana rana tsaka ya ɗauka shi kenan ya rushe waɗannan malamai da wannan abu. Babu shakka babu zaluncin da ya fi wannan zalunci, kuma wannan kwata-kwata babu inda mutum zai samu wannan hanya a cikin tabarkin magabata na ƙwarai, ma'ana irin wannan aiki da irin wannan salo ya ce wai tafarki ne na magabata na ƙwarai, ya tattare irin waɗannan shikenan duk juhudin da suka yi a rayuwarsu ya tafi Sudan. Bai kalli asharat littafan da suka karantar ba, da ilmukan da suka karantar, da abubuwan da suka karantar, da abin da duk abin da suka yi, bai kalli wannan ba. Rana guda shikenan ya zo ya watsar da wannan, ya ce shikenan mu watsar da su, waɗannan malamai khawarij ne, waɗannan malamai ba sa kan daidai, waɗannan malamai ba abin da suka yi ba. ‘Yan uwa masu girma, ko shakka babu wannan zalunci ne ƙarshe, kuma babu yadda za a yi wannan a ce shine tafarkin magabata. Mun dai ji maganganun malamai da irin yadda suke ta bayani duka tun daga na ƙarni, tun da kansu Imam Zahabi da Ibn Taymiyyah da wannan har waɗanda suka tafi can, da za mu shiga cikin tarjamar magabata za mu ga wannan da yawa na irin waɗannan abubuwa da yawa. To don haka wajibi ne akan mu mai wa kanmu kiyamar laili, mu koma zuwa kan abin da yake daidai, mu nisanci shiga mutuncin mutane, musamman waɗanda suka samu kyakkyawan ambato da kyakkyawan cikawa a cikin mutane. Wannan babu shakka kafin ya cutar da su, kai da kake yin haka kai zai cutar. Mu koma kan tafarki madaidaici, Mu bi abin da yake na gaskiya. In Allah ya da a halaka ta gaba, a zama na gaba, za mu shiga ɗauko wasu daga cikin irin abubuwan da waɗannan matasa suke gani kamar waɗancan malamai sun faɗa a cikin haka khawarijawa ne. Za mu tattauna kan waɗannan abubuwa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.